Kai hatta garin ku da kuke zame sai an ce ku biya kuɗi kaza. Wannan wulaƙanci ya wuce wulaƙanci. Don haka gwamnati ya kamata ta ƙara ƙoƙartawa. Mun san cewa sun ce tsaro ne kawo su, su ƙara ƙoƙartawa ga wannan wasiƙa ce zuwa ga gwamnatin Nijar. A 'yan kwanakin nan fa, maganar gaskiya, ɓarayin daji sun addabi al'umma da karɓar kuɗaɗen zakka a ƙauyuka cikin Tillaberi da Doso da kuma cikin Tawa. Wasu 'yan Nijar dai da ke ƙasashen waje musu su aiko kuɗi a biya harajin garinsu ko dabbobinsu ko wani abu nasu. In ba haka ba su tafi da dukiyar al'umma ko su yi kisa ko su hana noma. A irin waɗannan wuraren da yawanci an hana babur ga matasan yankunan. Duk wanda aka gani ko aka kama, to a matsayin ɗan ta'adda ake ɗaukar shi. To amma abin mamaki, da baburan waɗannan Fulanin daji ke amfani su biya, suna biya gari gari suna karɓar kuɗaɗen mutane. Wani lokacin za su je ƙauye, abin haushi, su ce a tara musu kuɗi, za su dawo lokaci kaza su karɓa, kuma ba wai ƙananan kuɗi suke karɓa ba. Mun san da cewa sojojinmu masu albarka da ke filin daga suna matuƙar ƙoƙari, iya ƙoƙarin su wajen magance wannan matsalar. To amma matsala ce da za mu iya cewa ta gagari kundila. Matsala ce da ba ko ina jami'an tsaro suke iya shiga ba, kuma muna da ƙarancin jami'an tsaron su. To amma dai duk da haka nan gwamnati ta sani wajibi ne gare ta da ta lalubo sabbin hanyoyi da ƙoƙartawa wajen magance wannan matsala. Wajibinta ne ta ba wa al'umma tsaro, ta kare dukiyarsu da lafiyarsu, ɗan ƙasa ya kwanta cikin kwanciyar hankali, ya tashi cikin kwanciyar hankali. Don haka wannan wajibinta ne kuma haƙƙin gwamnati ne. Don haka mun san ana ƙoƙari, amma a ƙara ƙoƙartawa. Al'umma suna fama, kana zame cikin ƙasa da take da gwamnati, kuma wasu ɓata gari ɓarayi can su zo su addaba maka. In akuya gare ka sai ka biya mata haraji, in saniya gare ka sai ka biya mata haraji, komai gare ka aka isko ku a gari game da wannan matsalar ta tsaro. Maganar gaskiya, Allah ya sa sako ka inda yake, Allah ya samu dace, ya zaunar da mu lafiya, amin.